Ramadan. Faɗinsa a baki na motsa zuciya. Nutsuwa na ninkuwa a lokacin da wannan wata ya tunkaro. Tarin falala da rahamar da ya lulluɓe cikinsa na sa murna da shauƙi na isowarsa. Buƙatu da laifuka idan suka yi mana rubdugu, kalmominmu su ne, Allah ya kai mu watan Ramadan. Sassanyar iskar da ke fifita ilahirin jiki a yayin zuwa sallan tarawih yana kawar da damuwa, musamman a lokacin da wata ta cika 13 zuwa 16. Yara da manya na tafe cikin so da zaƙuwar isa ga masallaci. Goman ƙarshe mai ɗauke da daren Lailatul Qadr ya fi kowane dare nutsuwa. Ramadan, wata mai albarka, wata mai tarin falala, wata mai cike da nutsuwa da damammaki, watan sadaka na abinci, murmushi da sada zumunci. Idan baka nemi aljanna a wannan wata ba, to sai yaushe? Idan Allah bai yafe maka kurakuranka a wannan lokaci ba, to sai yaushe? Faɗan annabin tsira. Allah ya kunyata bawan da watan Ramadan zai zo ya wuce bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba. A wannan lokaci da muka samu cikas na yawaitan aikin alkhairinmu, ba shi zai sa a zauna a gida a naɗe hannuwa ba. Ifshu salama bainakum. A yawaita tuba da karatun Ƙur'ani, a yi salloli a gida, a guji kallon abin da zai nisanta bawa da mahaliccinsa, a yi wa 'yan uwa addu'a, a nemi yayewar cutar da ta nakasar da ragowar farin cikinmu. Allah ya amsa daga gare mu. Ramadan Mubarak.